NIRSAL sun sake buɗe shafinsu domin ba da tallafi na bashi mara kuɗin ruwa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ka manta ka mana like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar da yadda kuna faɗa, NIRSAL sun sake buɗe shafinsu domin sake ba da tallafi na bashi marar kuɗin ruwa. Kamar yadda aka saba, link ɗin da yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo, wanda da kun shiga zai kawo ku wannan shafin da kuke gani, wanda a nan za ku ga ƙarin bayani game da NIRSAL ɗin nan, na yanda za ku cike wannan sabon tallafi ga waɗanda ba su taɓa cikewa ba, ko kuma waɗanda suka cike amma kuma har yanzu ba a biya su ba, za su iya sake cikewa idan har suna da wannan reference number. Idan ma ba su da wannan reference number, to za su iya sake cikewa ko kuma su bi wata hanyar ta inda su samu wani reference number. Da haka yanzu dukkanin wani wanda yake sha'awa ko kuma wanda bai taɓa cikewa ba, to sai ya duba wani link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, description, zai kawo wannan shafin da yake gani, wanda a nan zai ga ƙarin bayani game da shi wannan tallafi da kuma abubuwan da ake buƙata wajen cikewa, wanda abubuwan sun haɗa da BVN, Gmail account, phone number, full name, sai state, sai local government, sai address, sai kuma abubuwan da kake buƙata ka yi da kuɗin idan an ba, ko kuma abubuwan da aka siya, domin kuwa a ƙa'idar shi wannan tallafi marar kuɗin ruwa, kaya za a ba da kamar yadda aka yi tun a wancan, sai dai kuma wasu ba sa ba da kayan, suna ba da kuɗi a madadin kayan. Saboda haka link ɗin dai yana ƙasa, da kun shigo cikin wannan link ɗin sai ku shiga nan inda aka rubuta "shigo nan don cikawa", za a danna wurin ne kamar haka. Yayin da kuka danna nan, to za ku ga ya kawo ku wannan shafin da kuke gani, wanda a wannan shafi kuma sai ku yi ƙasa kamar yadda kuke gani. Idan kun yi ƙasa, a nan za ku ga inda aka rubuta "apply here", to kawai sai ku danna wurin. Da kun danna kamar haka, za ku ɗan jira kaɗan, to daga nan za ku ga shafin NIRSAL ɗin ya buɗe ya kawo kamar nan. To yanda abin yake shine kamar dai yanda waɗanda suka saba cikewa tun a wancan lokacin, to har yanzu dai haka shafin yake, sai dai ɗan gyare-gyare da suka ɗan yi kaɗan. Da haka yanda za ku yi, idan kai farkon cikewa ne baka taɓa cikewa ba, to za ka shiga new ne. Idan kuma ka taɓa cikewa, kana so ka sake sabuwar, ai kana so ka ɗan gyara wasu abubuwan ne, to za ka shiga return ne. Wanda new shine sabon wanda bai taɓa yi ba, return kuma shine wanda ya taɓa yi kuma yake so ya gyara. Ko da ka manta reference number ka, ko in ce reference number, to za ka iya shiga nan wurin. Idan ka shiga nan wurin, to a nan za ka dawo da ita kuma ka je ka cike. Yanda ake abin shine ka tabbatar dai kana da BVN ɗinka kuma kana da full name ɗinka. So sai ka danna wannan inda aka rubuta returning. Bayan ka danna, sai ka sa BVN ɗinka a nan, sai ka sa last name ɗinka a nan, sannan ka sa reference number idan akwai. Idan ko babu, kawai ka tsallake ka danna wannan wurin. Bayan ya gama, sai ka yi next. To daga nan za ka ga ya kawo ka inda za ka yi continue. Daga nan sai ga ya kawo ma dukkanin bayananka, sai ka yi next. Inda kake da gyara sai ka gyara. Dan wasu abin da ya sa ba a amince da rancen su ba har yanzu shine sun sa kuɗin fiye da yanda ake buƙata ne, kuma shi ƙa'idar wannan abin 500,000 ne, wasu kuma sun sa fiye da hakan. A ƙa'idar household kenan sun sa fiye da 500,000. To kun ga dole ba su bi ta kanku ba. Da haka yana da kyau a ce ka gyara. Da haka yanzu za mu yi magana ne akan new waɗanda ba su taɓa cikewa ba. Shine sai ku shiga wannan new ɗin kamar haka. Da kun shiga, za ku ga an ba ku reference number. Wannan shine reference number. Saboda haka sai ku yi screenshot ɗinta ko ku yi copy ɗinta saboda tsaro, ku ajiye ta, domin kuwa tana da amfani, musamman idan ka tashi gyara ko kuma aka tashi yin wani abin, to tana da amfani dai. So sai ka ajiye ta. Bayan nan sai kawai ka danna continue. Da ka danna continue, to zai nuna ma haka, sai ka danna nan inda aka rubuta next, sai ka danna. Da ka danna, sai ka ɗan jira shi kaɗan. Bayan ya dannu, to daga nan zai buɗe maka wani shafi daban wanda za ka sanya BVN ɗinka. Saboda haka kar ka damu, sai ka ɗan jira kaɗan har wannan shafi ya ɗan buɗe. Da haka bari mu ɗan jira shi ya buɗe. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun jira shi ya buɗe. Idan ma bai buɗe ma ba, za ka iya danna wannan wurin na browser ka, wannan ɗigo ukun, sai ka maida ta desktop domin ko ya buɗe ma ta inda kamar za ka buɗe a desktop site ne. To yanzu a nan sai ka sanya BVN ɗinka. Da haka za ka sanya BVN ɗinka a nan wurin. Bayan ka sanya BVN ɗinka, sai ka danna nan inda aka rubuta validate BVN. To daga nan za ta yi validate. Daga nan kuma sai ka danna next, sai ya wuce da kai shafi na gaba. Da haka yanzu zan sanya BVN ɗin. Yawwa, yanzu gashi kamar yadda kuke gani, na sanya BVN, na danna validate, sannan na yi next. Da haka zai kawo min sunan da yake kan wannan BVN ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To kai tsaye kawai sai a danna next. Da an danna next, to zai sake buɗewa wannan shafin kamar yadda kuke gani. Sai ku shiga nan, sai ku zaɓi title na suna, misali Mrs, Mr da sauransu. Idan namiji ne dama wannan ne, idan mace ne to sai a zaɓi wannan. Sannan sai email address, sai a shigar da email address. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, na cike komai da komai. Za ku zaɓi nan title, sai email address, sai a maimaita email address, sai a zaɓa idan ana da aure, sai number waya, sai state, sannan sai nan gari, sai nan address line 1, address line 2, sannan sai nan qualification, Sai kuma nan inda ka zaɓi bankin NIRSAL mafi kusa da kai. Sannan sai nan wurin adadin wanda suke ƙarƙashin ka. Sai nan idan kana da NIRSAL, bankin NIRSAL, idan ko baka sai ka danna no. To daga nan sai kawai ka danna next kamar yadda kuke gani, sai ka danna next kamar haka. To daga nan zai next, zai sake buɗo maka wani shafi na daban, wanda a nan shi kuma a nan za ka yi selecting na abubuwan da ake buƙata ka cike wanda suka kai kimanin 500,000, wato tallafin bashin kenan, tunda dama 500,000 ne. To a nan za ka cike abubuwan da kake buƙata na kimanin haka. So nan tambayar da suke yi shine, na farko, in kana so a taimaka maka ne da wannan tallafi domin ka tallafa kanka ko gidanka, na biyu kuma domin ka bunƙasa kasuwancinka. To ya danganta da wanda kake so, sai ka zaɓa. Daga nan sai ka danna nan wurin domin ka yi selecting na adadin abin da kake so, ko kuma kai tsaye ma ka rubuta, a ba ka ba rubuta ba, za ka shiga nan ne ka zaɓa ko kuma ka rubuta. Da haka za ka danna nan wurin ne kamar yadda kuke gani. To a nan za ka zaɓi abubuwan da za su baka wanda suka kai kimanin 500,000, amma kar ya wuce hakan. In ka ga dama za ka iya rubuta abubuwan da kake da ra'ayi naka na kanka da adadin kuɗin su. Idan kuma ka ga dama za ka iya zaɓa a nan, ka zaɓi abubuwan da suka kai 5,000, 500,000. Misali ga shi wannan taki ne da sauransu. Abin ne baya bai zooming sosai ba, shi yasa kuke ganin haka. Yawwa, to kun ga misali ga taki nan, fertilizer waye, ga shi nan kuɗinsa 18,000, wannan 7,000. To za ka iya zaɓa har ka haɗa na kimanin 500,000, amma guda huɗu suke bari a zaɓa. Da haka idan ma ba shi ba, duk dai ba wai abubuwan ake bayarwa ba, ana ba da kuɗin ne, to sai ka zaɓi dai na kimanin 500,000. Da haka za ka yi ƙasa ka zaɓi, misali ka zaɓi wani na 80,000. Abubuwa dai ga shi nan, ba ma sai iya harkar noma ba, akwai kowane irin abubuwa ma dai da kake so. Misali yanzu ga wani abu za ka iya cikewa, misali 200,000 ne da wani abun, za ka iya zaɓen sa in ka ga dama kamar haka, amma abu guda huɗu dai ake so. Da haka za ka iya zaɓan dukkanin abin da kake gani in ka duba ka ga yayi, ko wani kayayyaki ne ko wasu wayoyi ne ko wani waye dai, duk za ka iya zaɓa. Sai ka zaɓa ya kai dai kimanin 500,000. In ma bai kai 500,000 ba, to ya kai 400,000 da wani abun, amma kar ya wuce wannan adadin. Da haka yanzu misali na zaɓi wannan, zan yi tick a kansa ne kamar haka. Bari na janyo, ga shi nan na yi tick a kan wannan wanda kuɗinsa ya kai kimanin 80,000 ne ma da wani abun. To sai na yi ƙasa, misali ga na ashirin da wani abun, shi ma zan yi haka, zan zaɓa. Na zaɓi na ashirin da wani abun misali. Yawwa, kun ga a nan an haɗa wajen 100,000 kenan da wani abun. Na zaɓi abu guda biyu kenan. Yanzu saura abu guda biyu. Bari in sake zaɓa, bari in sake yin sama. Ga wani na 200,000 misali. Amma wannan saboda kawai ina nuna muku ne a matsayin domin ku gani, za ku iya tsayawa ku zaɓi wanda kuke so. Ba wai dole sai wanda na zaɓa shi za ku zaɓa ba. Idan kun tsaya kun duba a natse, za ku iya karanta komai da komai. Yawwa, ga waya misali. Duk da ba wai za a baka itan ba ne, za a iya baka kuɗinta. To misali ga wani abun. Yanzu na zaɓi kayayyaki guda ɗaya, biyu, uku, akwai ɗaya a ƙasa. Yanzu ga wani na 80,000. Yawwa, na zaɓi guda huɗu. To sannan idan na gama zaɓa sai in danna nan. Amma ba dole fa sai na zaɓi wa'innan ba, wannan sun kawo min ne a matsayin idan ina son cike da kuma kuɗaɗensu. Amma zan iya rubuta nawa wanda nake so. Sai in danna accept ɗin nan kamar haka. Bayan na danna, sai in ɗan jira kaɗan kafin ya buɗe. Yawwa, bayan ka zaɓi abubuwan da kake buƙata, idan kuma zaɓen bai yi ba, to za ka iya rubutawa. Da haka ni zaɓen da na yi, da na yi accept ɗin bai yi ba, to sai na rubuta daga wannan wajen a saman nan, wanda shi ne na rubuta waɗannan abubuwa, sannan na sa adadin kuɗin, shi ne ya kama 420,000. Dama na ce muku ba dole ya kai 500,000 ba, saboda kar ya wuce dai 500,000, daga 500,000 abin da ya ƙasa. Amma su idan sun tashi daga 500,000 za su iya baka abin da ya ƙasa, ba a so ya sama. Don haka to bayan ka zaɓi nan, Daga nan sai ka zo nan ka rubuta 36, sai kuma ka yo ƙasa nan da aka rubuta 12 nan, shi ma sai ka rubuta 12. Sannan sai ka yi ƙasa, sorry, sai ka rubuta 12 kamar haka, sai ka yi ƙasa, sai ka zo nan sai ka danna next kamar haka. Bayan ka danna next, to daga nan sai ka ɗan jira kaɗan domin ya kawo ka shafi na gaba. Da haka za ka ɗan jira kaɗan domin ya kawo ka shafi na gaba. Yawwa, to daga nan za ku ga ya kawo ku nan shafin. Za ku ga ina ɗan tsayar da bidiyon saboda shafin yana ɗan nauyi, kuma idan na ce zan bari har sai ya gama loading ya kawo shafi na gaba, abin zai ɗau lokaci, bidiyon zai yi tsayi, duk da yanzu ma ya tsayi. To zai kawo ku wannan shafin. Daga nan suna tambayar wai daga ina ka sami labarin su, labarin inda ka samu shi shirin NIRSAL ɗin. To sai ka shiga ka zaɓi wanda kake so. Sannan sai ka danna wannan wurin. Daga nan kawai sai ka yi submitting. To da ka yi submitting sai ka jira. Yawwa, daga nan idan ka ga ya nuna ma wannan, to shikenan, ka yi nasarar yin rijista. Idan kuma bai nuna ma wannan ba, ko ya ce ma already ka yi rijista, to sai dai ka koma can baya sai ka shiga return domin ka sake ta hanyar yin return, ta hanyar sanya reference number, ka ɗan gyara wasu abubuwan. To wannan shine yadda za ku cike wannan sabon tallafin bashi na NIRSAL marar kuɗin ruwa. Da fatan an fahimta. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description na wannan bidiyo. Mun gode.